A yau zan yi bidiyo ne yanda muke haɗa irin bidiyon nan, wato animal folktale story na sakan 15 ko sakan 10 da Hausa wanda yake tafiya viral. So abin da za a yi a yanzu shine za ka shiga cikin AI ɗin da zai baka prompt ɗinka na bidiyo. Za ka yi amfani da ChatGPT ne, Gemini ne, Claude ne, ga su nan dai birjit, duk waɗannan AI ɗin za ku iya amfani da su gurin samun prompt ɗinku. So amma ni abin da zan yi shine, maimakon haka zan tafi ni kawai arena.ai, wanda a da ake ce ma LM Arena, yanzu sun maida shi arena.ai. Kamar yadda kuke gani, gashi na shigo. Yawwa. So da na danna shi a nan gurin, dalilin da yasa na zo nan gurin, a nan gurin zan iya amfani da AI da duk da na ga dama. In na zo wurin direct chat ɗin nan, zan iya amfani da su kamar yadda kuke gani, ga su nan, su Gemini, su Grok, su Claude ɗin, su menene. So duk wanda ka so a nan gurin ka ɗauka, za ka iya amfani da shi. Misali, yanzu zan ɗauki wannan Claude ɗin, zan yi amfani da shi domin ya bani AI ɗin. To a nan gurin akwai wani prompt da zan ajiye muku a comment section wanda shi zai zama kamar master prompt ne. Duk in ka ba AI ɗin, ya kowane AI ka je ka kai ma shi, ya san abin da kake so. Kamar misali yanzu ga yanan na ɗaura shi. So gudun mu ɓata lokacin mu wani surutai, da shi yasa na ƙirƙire shi yanda kawai da ka ba AI zai fahimci abin da kuke so. Ga yana na tura muku shi. Ga yana na tura mai AI ɗin shi. Saboda kuna ganin ina tura mai shi kawai ya san abin da nake so. Kuna gani kawai ya fara da kare da giwa. Kun gani? Dog and menene and the bone, kuma da ƙashi kenan. Kun gani, ga nan ya fara yi min wannan scene ɗin. Kun gani? Kun gani? Kun gani? Da ya gama wannan fa wani zai ɗauka yi, sai wanda na ga dama zan yi amfani da shi. Kun gani? Yanzu wannan na farko ne yake mini kamar yadda kuke gani. Kun gani, gashi nan yana ta min kawai ɗaurawa kawai ne kawai ya bani kawai abin da ya san kawai na shi yasa na kawo mana shi don ya zama abin sauƙi lokacin da za mu yi generating video ba tare da mun sha wahala ba. Kun ga yanzu gashi nan yana ta min fushi. Kun gani? Kuma ga ya shiga, kun ga ya shiga na biyu. To sai wanda ka zaɓa a ciki kawai za ka yi. Da ka zo kuma kana iya ce maka bayan ya baka wannan next, sai ka ce kawai bayan next another version. Kun ga in ka riƙe wannan chatting ɗin za ka ci gaba da yin content ba tare da ya yanke maka ba. So kun ga version na gaba shi kuma zaki da kuma me, zaki mai girman kai. Kun ga shi kuma ga nan. Shi ma ga labarin shi nan. So haka zai ta zubo maka labaran, sai wanda ya maka za ka ɗauka ka yi aiki da shi. So kamar yadda kuke gani dai, gashi dai next na biyu ne wannan. So nake zo na uku, haka dai za ku yi ta ganin su, za ku yi ta ganin su, sai ka zaɓi wanda labarin da ya maka. In ma kuma za ka fara da na farko, in za ka fara da na farko ne, to shi ma dai lafiya lau ne. Kamar yadda kuke gani dai, gashi dai. Yanzu wannan ya gama mana, ga kuma ya shiga wannan. Hankaka da menene da kwaɗi. Kun gani? Shi ma kuma gashi nan. So sai ka ga wanne labari ne ya maka a ciki, sai ka zaɓe shi. Alal misali, sai mu zo mu ɗauki na farko ɗin nan, aka ce kare da giwa. Kun gani? Me za mu yi to? Sai kawai mu kwafi labarin tun daga nan za mu kwafe shi. Kada mu abun nan, daga nan gurin scene one ɗin da aka fara za ka kwafe shi, za ka taho da shi har ƙasa. Kun gani? To haka za ka kwafe shi. Ko kuma in ka so, akwai wani abu da za ka yi ma AI ɗin kawai ka ce maka ya maka shi yanda za ka iya kawai da ka danna kwafi sau ɗaya kawai ya kwafi maka scene ɗin gaba ɗayan shi. Bari in rubuta muku shi ku gani. So yanzu gashi na ce ya maida min shi a text format, yadda kawai da na yi clicking kawai zan kwafe shi a lokaci guda. Ga nan na tura mai. Bari mu gani. Zai fahimci abin da nake nufi? Shikenan, ya fahimta. Kun gani, ga nan ya bani alama abin kwafi a nan gurin. So duk lokacin da kai ma ka zo baka son ka sha wahalar kwafin abu, kun ga kawai haka za ka yi a cikin hankalinka kwance ba tare da ka sha wata wahala ba. To kun ga wannan shine, gashi nan yanzu kun ga mun samu labarinmu. Wannan shine na kare da ƙashi. Kun gani? Wannan kenan. Idan labarin bai ma ba, ka matsa na gaba. Duk wanda ka so dai shi za ka kwafa. So wannan haka yake, shine yanda ake haɗa prompt na folktale story ba tare da ka sha wahala ba. Kun gani?
Saboda labarin yana da tsawo, saboda haka wani lokacin in ka jira shi ya gama yanda kake son shi. Komai na riga na haɗa wannan master prompt ɗin, zai taho maka da komai da komai a lokaci guda ne. Ba wani abin da za ka jira, iyaka kawai kwafar shi za ka yi ka je ka maida shi bidiyo. So yanzu bayan na gama karantawa, na ga wannan na ƙarshen ya biyo ne. Saboda haka ga na danna copy. To da zaran ka kwafa yanzu, to nan gurin kuma sai kai tunanin ina za ka je ka yi bidiyo. So ni dai kowa ya san Wan.video nake yin videos ɗina. Kuma ina ba mutane shawara su rinƙa amfani da shi. Ko da ko subscription ne kana iya yi. To daga na zo Wan.video ɗina. Da na zo kawai abin da zan yi, zan yi setting ɗina. Zan maida shi kamar wannan 9 by 16. Zan yi amfani da wannan. In na ga dama amfani da duk da ina da account, amma zan yi amfani da wannan saboda na fi son shi wani lokaci ne. Kamar yadda kuke gani, ga na gama selecting setting ɗina 15 second. Na ɗauki wannan, sannan kuma na ce ba da credit zan yi ba, na kashe. Kuma sai in rufe. Sai in zo nan gurin, sai in ɗaura prompt ɗina. Dama na riga na kwafo shi a can. Kuna gani? Gashi nan kawai na ɗaura. Me zan yi? In danna wannan gurin zeron kawai. Gashi nan ya yi submitting. Gashi nan yanzu ya fara. Idan na so kuma ina sauri ne, sai in danna accelerate, sai a cira daga cikin credit ɗina. Idan kuma ba sauri nake ba, sai in jira shi. Da na dawo ɗan anjima kaɗan, zan ga kawai ya zama ready. In kuma zan ga dama yanzu kawai misali, bari ku gani. Tunda yanzu ina da kuɗi credit ina, kuma in na ga dama zan yi danna kawai accelerate, bari ku gani in danna. Kun gani na danna? Kun ga an cira daga cikin kuɗina? So ga nan kuma ya fara generating yanzu. So saboda haka yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, da ya kai 100% ya gama min bidiyo na. Sannan sai kuma in wuce, in na kalli bidiyon na fahimci ya bidiyon yake. To a nan zan ɗan yi ɗan gajeren tunani. Ya in fahimci ya zan yi sarrafa shi saboda in canza maganarsa, saboda maganarsa ba ta zo min da daɗi ba yanda nake so. So shi ne za mu wuce kuma inda ake canza muryoyin, wanda kuma muka ce muku a TikTok ne muke amfani da voice effect saboda kyauta ne kuma yana da daɗin amfani a lokacin da kake son ka irin ɗan wannan content ɗin wanda ba tare da ka biya kuɗin canza sauti ko makamancinsu ba. Yanzu to za mu saurara mu ga lokacin da zai gama generating ɗin nan, sai mu dasa daga inda muka tsaya. So yanzu ga shi kuna gani dai ya gama mani kamar yadda kuke gani, ga shi. Sai in kunna shi in ga ya yake.
Ruwa, amma yayi nisa sosai, ƙarfina bai isa ba. To, bari in yi tunani. Sannu sannu, dutse ɗaya bayan ɗaya, yanzu zan iya sha. Hikima da haƙuri sun fi ƙarfi magans, aiki sannu sannu yana kai ga nas.
Gani? So me ya rage min yanzu? Sai in danna abin downloading ɗin nan, in yi downloading bidiyo na. So ga shi na taɓa shi. Kuna gani? Ga shi na danna wannan, da yake ni na biya na VIP ne. So ga na danna shi. Zan download ɗin shi ba tare da watermark ba. Zai sauka a cikin wayata. Ga shi kamar yadda kuke gani. So yanzu mun gama da bidiyo. Me ya rage mana kuma? Sai kuma mu je mu ɗaura mai sautin da muke so, wanda kuma za mu garzaya ina zuwa TikTok ɗinmu. Kamar yadda kuke gani, ga shi na shigo TikTok ɗina. Da na shigo kawai, abin da zan taɓa wannan abun plus ɗin nan, zan taɓa wannan na tsakiyan nan a TikTok. Da zaran ka taɓa shi haka, ga abin da zaka danna nan wanda ka taɓa kamar yadda kuke gani. Da zaran ka taɓa wannan create ɗin, sai ka zo gurin nan na wurin wannan new video ɗin, sai ka taɓa shi. Sannan sai ka ɗauko bidiyon da kake son ka yi aiki kan shi kamar wannan, sai ka taɓa shi, sai ka danna next.
Ruwa, amma yayi
Da ka danna next, ga shi za ku ga ya fito min a nan ciki kamar yadda yake. Yauwa. Da yake na yi bidiyon ne kuskure na ɗan yi, maimakon yi na TikTok sai na yi na YouTube. Amma ba matsala, za mu yi aiki da shi tunda dai ai so muke a fahimci abin da ake so. So saboda haka abin da za a yi yanzu a taƙaice, za ka fahimci me kake son ka gyara sautin shi a nan. Misali.
Ruwa, amma yayi nisa sosai, ƙarfina bai isa ba. To, bari in yi tunani. Sannu sannu, dutse ɗaya bayan ɗaya, yanzu zan iya sha. Hikima da haƙuri sun fi ƙarfi magans, aiki sannu sannu yana kai ga na.
To kun ga a taƙaice wannan dai bidiyo ne na mutum na dabba ɗaya ta yi magana. So da a ce ma dabbobin da dama ne, to shi ne, amma wannan ma ba zai gagara ba, lafiya lau za ku yi shi. Misali za mu zo na farkon nan.
Ruwa.
Amma yayi nisa sosai.
Gani? In misali a ce nan mutum ɗaya ne za ka mai magana, sai ka taɓa shi ka yanke shi. Kun ga ina zuwa daidai nan gurin, sai na danna gurin edit. Ga wurin split nan, sai na danna shi. So na danna shi a nan gurin, zan yi sauti na a nan gurin. So haka za ku ga na zo na danna baya, na zo gurin sound ɗin nan, sai in taɓa sound. Voice over, kuna gani? To a nan gurin zan yi nawa. So saboda haka nan sai in taɓa wannan ɗan jan abun. Sannan in taɓa shi sai in ce, sai in yi magana in ce misali, "Yawwa, na samu ruwa amma ya yi ƙasa sosai." Kun gani? To haka za a yi. Kun ga abin da na yi ko? So wannan ya ishe ni in yi bayanin da zan yi. Sai in zo in saita shi, in yanke inda ban magana ba ta hau ba, kamar misali kun gani? In dawo da shi baya haka. To sai in kunna in ji me ya ce. Ya yi daidai da abin ta, in kashe wannan speaker, in kashe, in ji nawa magana ta yi daidai da gurin. Yawwa, na samu ruwa amma ya yi ƙasa sosai. Kun gani? To kun ga ya yi min yanda nake so kenan. To sai in kunna in ji me zan ce next kuma bayan wannan.
Karfina bai isa ba. To, bari in yi tunani.
Kun gani? To me zan ce a nan gurin yanzu? Sai in kunna in ce, "Bakina ba zai iya kaiwa ba, amma dai bari in yi tunani." Kun gani? Kun ga abin da na ce a nan gurin ko? To kana yi kana fahimtar me ake son a ce a gurin. To a haka za ka jera maganganunka gaba ɗaya kamar yadda kuke gani. So yanzu za mu je na gaba kuma mu ji me ta ce.
Bari in yi tunani.
Sai in ji me na ce ni ma. Bari in yi tunani.
Bari in yi tunani. Sannu sannu.
To daga nan gurin sai in san me zan ce, sai in ce misali bari in taɓa. Yawwa, bari in rinƙa saka duwatsu har ruwan ya taso daidai da bakina. Kun gani? Kun ga na yi wannan ko? So sai in ji me za a ce next.
Ya sha. Hikima da haƙuri sun fi ƙarfi magans. Aiki sannu sannu yana kai ga
Sai in ji me zan ce a nan.
Ya sha. Hikima da haƙuri sun fi ƙarfi magans. Aiki sannu sannu.
To sai in ida darasin da nake son in bayar a ciki. To misali nan sai in ce, "Yawwa, ruwa ya samu, hikima da hankali ya fi sannu sannu." To bai min daidai ba wannan. Saboda haka zan zo in goge shi. Wani lokaci haka za ka zo ka yi abu ka ji bai ma daidai ba, sai ka ta goge shi.
Ya sha. Hikima da haƙuri sun fi ƙarfi magans. Aiki.
Yawwa, sai in ce to, "Hikima da haƙuri sun fi ƙarfi magani. Na gode, na samu ruwa yanzu." Sai in ji ya yi min wannan? In ya yi min to, in bai min ba sai in ƙara gyara shi. Bari in ji. Sai in kashe wancan, sai in ji a sautin nawa zai kasance. Bari mu ji. Yawwa, na samu ruwa amma ya yi ƙasa sosai. Bakina ba zai iya kaiwa ba, amma dai bari in yi tunani. Yawwa, bari in rinƙa saka duwatsu har ruwan ya taso daidai da bakina. Hikima da haƙuri sun fi ƙarfi magani. Na gode, na samu ruwa. Kun gani? To me ya rage min? Sai in canza magana yanzu kuma ta zama wadda na zaɓa, wadda daidai da abin nawa. Ga yanan kuna gani? Ina zuwa sai na taɓa kan magana haka. Ina taɓa kan magana haka sai in je effect in ji waye zai daidai da muryar hankakan nan. Kamar yanzu sai in ta tunanin da yake na already san su. Yawwa, ina iya zuwa sai in ɗauki ɗan wannan double double ɗin, sai in ji ya ta yi daidai. Misali gashi yana reading.
Yawwa, na samu ruwa amma ya yi ƙasa sosai.
Yawwa, to kun ga wannan muryar ta min daidai. Saboda haka ita zan zo in applying gaba ɗaya guraren. So yanzu kuna gani gashi na gama, za ku ji.
Yawwa, na samu ruwa amma ya yi ƙasa sosai. Bakina ba zai iya kaiwa ba, amma dai bari in yi tunani. Yawwa, bari in rinƙa saka duwatsu har ruwan ya taso daidai da bakina. Hikima da haƙuri sun fi ƙarfi magani. Na gode, na samu.
Yawwa, to yanzu mun gama, me ya rage? Sai kawai in danna ɗan jan abun nan don in saving ɗin abin da na yi. So a nan gurin hikimar take. In ka tashi sai ka zo gurin TikTok ɗinka nan, sai ka so everyone can view ɗin nan, sai ka maida shi only you. Shikenan kawai sai ka yi posting ɗin shi. Da ka yi posting ɗin shi za ka jira TikTok su ɗaura shi.
Ku zo mu yi tuwon ruwa from scratch ko kuma
Yawwa, to yanzu da ka dawo TikTok ɗin naka, to a zo in ka zo ba za ka gan shi a cikin post ɗinka ba nan, sai ka zo gurin wannan ɗan kwaɗon sai ka taɓa shi. Za ka ga ya zo a nan gurin. Wani lokaci za ka ga ya zo babu hoto. To abin da muke so dama a nan, Sautin muke so.
Yawwa, na samu ruwa amma ya yi kasa sosai.
Kun gani?
Bakina ba zai iya kaiwa ba.
Saboda haka sai mu taɓa download.
Amma dai bari in yi tunani.
Gashi nan gurin downloading, sai mu downloading ɗin shi.
Yawwa, bari in rinƙa saka duwatsu har.
Kun gani? To dama abin da muke so kenan, mun yi downloading ɗin shi, mu sautin dama muke buƙata. So bayan mun samu sautin mu yanzu sai mu koma baya, sai kuma mu koma kuma mu je gurin video editor ɗinmu. Kamar nan zan yi amfani da CapCut ne, gashi na zo gurin video editor ta. Saboda haka tunda na shigo cikin video editor ta, abin da zan yi kawai sai in taɓa wannan ɗan plus ɗin. Sai dama already ina da original copy ɗin wanda shi sautin shi ba shi nake so ba. Kar ku manta shi za mu sa a matsayin bidiyo. Saboda haka za mu jira ya kawo mana hotonsu. Gashi nan kun gan shi wannan, sai mu kawo shi a ciki haka. Yawwa, da zaran mun kawo shi a haka, me ya rage mana kuma? Sai kuma mu kawo sautin da muka yi a cikin TikTok. Shi kuma under nan add sound ɗin nan audio za mu taɓa shi. Kuna ganin nan, sai mu danna extract. In a CapCut kake, in ba a CapCut kake ba ka yi amfani da editor ka, ita ma ana extracting sauti. To kun gan shi ga yanan bai da hoto. Saboda haka sai mu taɓa shi haka, sai mu danna extract. Kun ga ya zo. Sai mu kashe wancan original sautin, sai mu zo nan sai mu cire ƙarshen nan. Shikenan, sai ka kunna.
Yawwa, na samu ruwa amma ya yi kasa sosai.
Kun gani? So kawai da ka gama yanzu shikenan, ka gama abin da za ka yi, sai kawai ka yi exporting ɗin shi zuwa inda kake son ka kai shi. Ga yana ina exporting abuna, daga nan sai posting kawai a duk inda kake son ka yi posting abunka ba tare da wani wahala ba. Da fatan kar ku manta da subscribing da danna ƙararrawa don samun irin waɗannan bidiyon namu akai-akai. Mun gode.